أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi 1 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447 ko? Ko da shida? Ashe kun iya lissafi. To Allah ya muku albarka. To za mu tashi sabuwar sura wadda ake kiranta Suratul Kahfi. A Suratul Kahfi wato sura ce wanda aka saukar a Makka. Wannan Makkan da muke zuwa da ku da dukkan wanda suke sansanin duniya, Makkan nan da ake aikin haji, to a Makkan ne ta sauka. Duk da akwai ayoyi da suka sauka a Madina, amma dai suran masu rubutu wannan sura mafi yawa abin da ya faru a Makka ne. Ina fata an gane. Bari in ɗauko labarin da ya faru a Makka, kuma gaba idan muka je in ɗauko labarin abin da ya faru a garin Madina. In na zo sai in raba muku, in ce wannan a garin Makka ya faru, wannan a garin Madina ya faru. Ina fata an gane. To amma a Suratul Kahfi yana da ayoyi 110. A tayi idan ka yi ƙira'a daga ƙira'o'i da muka yi magana rannan, na yi bayani a can wata sura, to ba sai na sake maimaitawa ba. Ya danganta daga ƙira'a da mutum zai yi, shine zaka ga ƙaruwan ayoyin ko raguwan ayoyin. Ya danganta daga inda mutum zai yi full stop, wato inda zai tsaya ya dakata. Ya danganta da kuma inda mutum in ya zo karatu ba zai tsaya ba, zai wuce. To shine sai ku ga ƙari ko ku ga ragi. Ina fata an gane. In ya dakata wurin da ba a tsayawa, to ya huta. To in ya ƙara tashi, to kaga ya ƙara aya kenan, ko ba haka ba? To wannan in mun zo wani wuri zan ƙara yin wannan bayani, amma na yi bayanin a wani karatu. Allah ya muku albarka. To wannan sura an saukar da ita a Makka, kuma lalle ko shakka babu manzon Allah ya zauna a Makka shekara 13. To shekara 13 ai kun san dole akwai abin da zai faru. To akwai abin da ya faru, sun kawo kisa. Na duba cikin magana mafi inganci, na duba cikin littafin a Jami'ul Bayan, sannan na duba wato a tafsirin Ibnu Kasir, na duba cewa menene magana mafi inganci sababin nuzul na littafin Imamu Suyuti na sababin nuzul, dalilin saukan wannan sura, menene ya faru wannan sura ya aka saukar da sura. To sai akwai babban malami na tarihi na duniya, duk wanda yake karatu ko Islamic study ko wanda yake karatu a high Islamic, in yana faɗaɗa bincike yana karanta littattafan tarihi zai san wannan sunan wannan babban malami. Su ne na gaba-gaba. Imamu Ɗabari yana kafa hujja da tarihin shi. Kai ko ka san Imamu Ɗabari babban malami ne na tafsiri.